Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi darajatul hudubi. Kashfil ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Akwai tambayoyin da wayansu suka yi min. Dalilin wannan bidiyon ke daga ban da niyyar yin bidiyo yau. Amma tambayoyin da suka yi min, na ba su amsa, suka ce yanda na ba su amsa wannan, su su kaɗai ne suka samu ƙaruwa sosai. Dan Allah in yi bidiyo kuma a kai again. Su sun samu, suna so wasu 'yan uwa su samu. Na ce babu damuwa, Allah ya kai mu gobe, shine yau ƙarfe 10 zan yi bidiyon. To ga alƙawarin ku, in Allah ya yarda gani nan zan cika. First sun tambaye ni akan alade, alade. Suka ce na yi bayani akan abubuwa da yawa amma ban yi magana akan alade ba, me yasa? Ko ba amfani ne a ciki? Na ce akwai. Kawai musulunci, mu musulmai, alade ya haramta ga mu ka ci shi ko ka ce za ka yi kiwon shi ko kuma wani shashin shi daban. Tunda in an ce abu ya haramta, za ka mai da hankali ne. Ba wai ganin shi shine cin shi ba, wai ka taɓa shi ko ka ba shi abinci shine cin shi ba, amma dai ya kamata ka mai da hankali. Kare sun yi mun bayani akai, na ce kare na yi maganganu da yawa a kai. Suka ce to me yasa ba zan yi magana kan alade ba? Na gaya musu. Sun roƙe ni a yi shanu, shi ma ban taɓa yin bidiyo sukutum akan shanu ba. Shi kuma halak ne. Na ce eh, kowane abu da lokacin shi. Ni hanyoyin da na sani akan shanu baƙi, bakoloji, fari, ja, mai ruwan ɗaurawa. Abun da ya sa ban yi bayani a kai ba, abun da Allah ya sanar da ni a kansu shine samun abun duniya shine kuɗi. Wannan kan abun da na karanta a kansu kenan. Abun da na yi wa kaina. Ban ce kaza na ma ba, aikina yana da tsada. Haka zalika sai na yi niyya. Kowane magana da rananta ne. Ka fahimta, kowane magana da ɗan adam ya furta da ranan shi. In lokaci ya kawo lokaci, magana ya fito, waƴansu maganganu da suke a ɓoye za su iya bayyana. Shine ni bana gaya mutum. Ina ma, in baka aiki haka, na ƙaruwa in ka je time kaza za ka samu abu kaza. Bana faɗa. Saboda Allah ne yake da wannan ikon, Allah yake da wannan sani. Amma ya bar sanadi. Ya bar sanadi. Ka yarda da kar ka yarda ya rage naka. Ka ga dama bidiyon ma kar ka saurara har abada. Balle ka ce za ka kalli bidiyoyina, amma dai ka yi tunani. In ka ƙirga waya 100, da ƙyar ba za ka samu waya ɗaya kan a ciki wanda akwai bidiyo na ciki. Bidiyoyina sun je garin da ni ban je ba. Bidiyoyina an ji su a gonakin da ni bana nan. Bidiyoyina sun je ƙasashen da ni ban taɓa zuwa. Bidiyoyina sun yi arandi a duniya wurare da dama wanda ni ban taɓa zuwa wurin ba. Me ya jawo haka? A halin sama Allah. Shi ne kun fayakun. Shi ne yake yin abun da ya ga dama. Mu je zuwa. First na fara musu magana kan kunnen alade. Ya ce, na ce masu neman sarauta ko wanda suke zaune a kan sarauta ba ka so kwata-kwata a cire ka sarauta ko kuma a cire ka mulki. Kunnen alade guda biyu ne za ka nema. Kujerar da kake zaune a kai a jiki za su. Mai gida za ka yi ko ka mutu yaronka ne zai zauna. Babu wanda zai iya ce zai hau mulki. Jelan alade shi da hanjin shi idan an haɗa ka ɗaure shi mai kyau ka saka cikin kujerar da kake zama, duk ɗan adam da ya zauna kan kujerar zai taɓe. Ba na son faɗa. Jelan alade a ciki, alade yanzu yana da wani siririn hanji ƙarami haka. Idan ka ɗauka ka nema sunan mutum ka ɗaure shi jelan aladen da sunan mutumin da hanjin aladen ka ɗaure kan ka ajiye inda rana ke. In rana ya bushe mai shi ta ƙare mishi ba inda ka kai shi ko bangon duniya in an mishi magani ba za a taɓa ganin tsafi. Mugun tsafi ake yi da alade. Sai yasa ba na so in gaya. Akwai hanyar da za ka ƙona naman alade yanzu ka kai uzurin ka tofa. In ka ba kare, in kare ya ci, ka ce mai shi ko ka yarda ko yadda abu kaza zai faru a lokaci kaza kuma zai yi. Mai gida ka bar ni, kar ka sosa mun jikina. Zan iya gaya maka waƴansu kalmomi yanzu.
Wani mugu mugu kuma zai iya ɗauka ya je ya aikata. Kaga idon alade yanzu baya ganin gaba. Alade idonsa gefe ne yake gani da nan. Yana ganin baya ma kaɗan. Amma straight center sai dai yayi hikima banga. Za ka iya kora, ana koran alade yanzu har ya zo ya tunkure ka. Straight sanya gaban shi baya gani sai dai yayi tafiyar maleji. Me yasa? Ƙwayan idon alade yanzu idan kana so Allah ya sa ka yi seti, maharbi ne kai ko kuma maye waye ne kai. In kana so ka samu seti sosai, ƙwayan idanuwansa za ka cire ka busar sai ka daka ka haɗa da mai ka ringa shafa hannu. In ka samu sati ka gwada, kai ko baka da kai ko lobari ne kai ko dungur ne ko dutse ne ka ɗauka ka jefa ka gani. Straight ɗin da kake nema wurin zai faɗi. Maharban da da shi suke amfani. Ba ƙwaƙwalwan alade ko haukan mutum, ko mutum ya haukace ya kai shekara 20. Da ƙwaƙwalwan alade ake dawowa da mai shi, Allah kuma zai kawo shi normal har sai ka yi mamaki. Ƙwaƙwalwan kansa. Namansa na sa yana yin wani abu da allura guda da ba na son gaya. Saboda na faɗa yanzu tunanin ka ma ba zai kai sai ka gwada dole kuma ka gwada zai. Kaga wa ya jawo maka ci naman alade? Ni ne na jawo ma, kaga zunubi ne. Tunda ni na riga na ce maka ya haramta ga musulmi. Kaga wannan five six sirrin kenan bai kamata in gaya ba. Mai gida na san me nake ba. Ta yiwu kai kake mun gani wani iri amma na san me nake yi. Na san me nake. Ai na gaya maka akwai sirrikan da ban taɓa su ba ma tukuna. Ban taɓa su wannan ba ka taɓa ji ma bakina ba. Idan mutum ya dame ka, ya dame ka zai ƙwace filinka ko zai yi ma ƙwace ko kuma zai dame ka. Kai kuma abun da ake so a ƙwace ma kana so. Dan in ba ka son abu an ce za a ƙwace ma oho bari dame ka ba. Amma in kana son abu ne an ce za a ƙwace ma hankalinka zai tashi. Ka gane Hausa? To wannan da kashin alade ake yi. Mai gida alade na jeji ko na gida. Hancin alade shi zai iya jawo mutum miliyoyi ratatatata samu ne. Mutum ya so bai so ba za ka samu. Kun fayakun ne gaskiya ne kar ma ka yi musu. Ka sa ni in faɗa. Wallahi billahi zan iya gaya matasa su ɗauka su gani. Wata 3 na ba da. In har bai yi ba zan daina maganar ilimi kenan ni kam ba gaskiya nake gaya. Wata 3. Ko kai fakiri ne kai ko baka da sutura ko kuwa tsirara kake yawo in ka yi shi na baka wata 3. Matsalan bana son gaya don waƴansu suna tunzurta ni. Kar na yi magana. Hancin alade ni na faɗa. Alade yana da wani haƙori a tsakiya nan. Wanda yake baki da ido kana tsoron su. Saboda akwai wurin da Allah ya ce mutum ka ɓoye kanka ga idon mutum. Ɗan adam baya kasa, baya gagara kuma sai dai Allah ne ya taimake ka. Ido da baki na ido da baki ne haƙori. A ƙirjin alade akwai wani naman da ba kitse a jiki kwata-kwata daidai wajen ƙirjinsa. Ka yanka ka farka ka gani. Da shi da jinin matsafa suke amfani su saka kwalba amma ba za su taɓa sa maka farin kwalba ba. Sai dai kwalba blue ko baƙi. Mai gida za ka ga ikon Allah. Idan suka saka suka gama suka yi ƙarya ne dama. Ai dama shi ɗin kai ko yanzu zaka empty sa ma ka ɗauka kawai ka manna kunninka za ka ji maganan mutane da nisa kuma ba za ka ji me suke faɗa ba. To da shi ake damfara ake cutar mutane. Idan suka saka sun sa jinin kaɗan sai su rufe. In ya jima sai su sa turare sai su ce kawo kunninka su kawo ma kusa da kunninka kawai za ka ji muryan wanda ka sani. Za su ce to ka ga wane ma ya ma sihiri. Ka ga wancan muryan shi ba? Eh ina ji shi ma sihiri alhalin ƙarya ne. Plan empty sa ma ka ɗaga kawai ka ji za ka ji magana a nesa. Na gida ban da kyau. Kar ka tanzarta ni. Allah ya sa mu dace. Ya ce min ƙafan alade na hagu da na dama da na gaba da na baya. Na ce ƙafa ɗaya ne kawai zan yi magana kai sauran ba zan yi ba don sauran duk tsafi mugunta ne tsantsa. Ka yi shi yanzu yanzu ka gani.